Da ciwo a rayuwata, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Yanda zuciyar shi take ƙara ƙawata mishi ni idan ina tsorace ko kuka. Kai kan shi ya wuya na riƙe rigar shi ne saboda yanda yake goga min hancin shi da gashin fuskar shi. Ga kukan nawa har yana fita. Allah cikin ikon shi sai ga su Inna Wuro. Jin kuka na ya sa ta ƙaraso cikin sauri ta ce, "To hariji fitinanne jarababbe." Cika ta na ce, "Ai kai kan ka ga ta kanka, sake ta ɗan banza mai jaraba a tafin hannu. Wato don ka ga bana nan bari ka zo, ka san kana son rariƙe ta ka ɗaga hannunka mai siffar rodi ka sheƙa mata mari. Ai kai sai ka sake musu 'yar mutane, tunda ba ka da mutunci. Lusarin namiji shi ke dukan mace, miji na gari lallaɓa mace yake, don kar ta samu tawaya daga gare shi. Don ka ga ba ta magana ko sai ka ƙure ta. Ban da ƙaddarar aure har kai ka isa ta kira ka da mijinta, me kake da shi na irin iliminta? Kai kanka shaida ne, yanda ta zo gidanka kuma ka amshi budurcinta, ko don albarkacin wannan Amra za ta samu kima a idonka. Amma da zarar ranka ya ɓaci sai duka, sabida ka sami 'yarka. Ina ce jiya kukan Nur ka ji amma sabida ita 'yarka ce ka sheƙo daga kai sai ɗan diras. Ko ba haka ba ne? To yanda ka ji ihun 'yarka haka iyayenta su ma za su ji zafin yanda kake dukan 'yarsu. Ga iyayenka sun san kansu, kowa lallaɓa ɗan uwanshi yake a zauna lafiya, amma kai sai wulaƙanta ta kake. To na baka nan da wata 3 ka sake musu 'ya." Tana gama faɗar haka ta juya abinta, shi bai zata da gaske take ba sai yanzu. Kallo na yayi cikin sanyin murya ya ce, "Yanzu za ki iya rabuwa da ni?" A hankali na buɗe idanuwana da suke zub da ƙwalla na ce, "Why not? Tunda na yi ƙoƙarin na bi ka ba ka gani ba, gwara mu rabu Allah ya albarkaci abin da muka tara." Kashe gas ne na fita abuna, ina shiga ɗakin ta ce, "Nan da wata 3 za mu haɗu a kan maganar ku. Ki yi haƙuri, za mu sake maganar kin ji? Insha Allah ya daina dukan ki balle tsawa kin ji ko?" Gyaɗa mata kai na yi. Inna Wuro ɗaura ni ta yi a dabarbarunsu na manya yanda zan gasa Sadiq a ruwan sanyi, kuma kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Da sai ya zo. A sace zan sake da shi kamar zai kwashi gara, sai ya ji tsit. Yana matsa min zan fashe da kuka na ce, "Ni kam ka rabu da ni idan kuma za ka mare ni ne bismillah ga fuska. Dama ka saba, fitinarka, to ƙarasa ni ka kai musu sauran." Shafa fuska na yake yi cike da baƙin ciki. Haka zai ƙyale ni. Idan kuma ina aiki a kicin ne to zai zagayo da hannun shi ta bayana muna aikin tare. Ban taɓa jin wani damuwa ba, don yanzu tsakanin shi da Allah yake son daidaituwar mu. Yola. Tun da ta dawo daga biki aka ce mun ɓace ni da Sadiq shi kenan. Ta tattara nata ya nata ta koma gidansu da zama. A can ne ta fara ciwo. Dama yana cin ta a tsaye sai da ta kwanta har asibiti. Abin mamaki a cikin ciki gare ta har na wata 2. Hankalinta ya tashi. Amma da ta tuna ai ba na Sadiq ba ne na Mustapha ne. Amma da ta faɗa wa mahaifiyarta ta ce ai cikin Sadiq ne, don haka kowa sai ya sani. Kafin ka ce wani abu labarin cikin ya baza ko'ina. Masu murna na yi masu baƙin ciki na yi. Haka suka ci gaba da yawo da maganar cikin. A gefe guda tun da Sadiq aka sake neman shi aka rasa, kamfanin zane-zanen su ya kama da wuta. Haka ma wanda suke haɗin gwiwa ya kama da wuta, sai nashi ne bai ƙone ba, sai ma ƙara haɓaka da yake. Da yake Junaid ne a wurin, sai hankalin masu bibiyar Sadiq ya koma kan kamfani da wanda Hamidu ke jagoranta. Wannan gobarar da aka yi ya shafi Uncle Aminu da Alhaji Bilya. Nan suka fara shige da fice aka nemo bashin banki, aka ɗaga kamfanin. Wata 2 kenan ana horon Sadiq ga fitinar shi, idan ya ɗebo ba shi da inda zai sauke. Yau muna cin abinci a tebul hankalina ya yi nisan ba wa Ihsan, sai na ji ana shafa ƙafata, irin ana min tafiyar tsutsa. Firgigit na ɗago kaina muka yi ido biyu da shi. Ɗage min gira ya yi sai na ɗaga ƙafar sama jikin kujerar. Ai kuwa garin neman ƙafata sai ya faɗa ƙafar Inna Wuro. Buɗar bakinta ta ce, "Buba, ƙan ƙudurin uwaka, ka ji min ɗan banza makiri, shi ne kake min tafiyar tsutsa. Ai na ga lokacin da ka yi wa Amra har ta zabura. Wato shi ne ni bari ka yi min ko?" Cikin ko-in-kula ya ce, "Idan ba ki so to ki ba ni matata mana, na ga fitina. Haka kawai za ki hana ni matata? Ungo naka."
Na ce, "Ƙundun uwaka ɗan banza, kana son ta kake jibgarta, sake musu 'yar mutane." "Wallahi ba zan sake ta ba sai dai ki san yadda za ki yi da ni." Cikin lallashi Dadi ya ce, "Inna Wuro a yi haƙuri a faɗi duk abin da zai kiyaye sai a yi mishi hukuncinsa." Ajiye lomar tuwonta ta yi ta kwance goronta ta ɓantara. A duk lokacin da Inna Wuro ta yi haka to ba mutunci. Turo ɗankwalinta ta yi gaba, tana taunar goron tana yi musu kallon sheƙeƙe ta ce, "Amra kin ji fa, me kike buƙata daga Buba don ki ɗauka kotu kike ko kuma a gaban mai shari'ar adalci. Ki faɗi komai da ke ranki za a yi miki adalci." Fescaf ɗin da ke kan Adil ya ja ya rufe fuskar shi, sabida dariya. Ammi kifa kanta ta yi tana dariya. Cikin alamun tsoron ƙarya na kalle ta na ce, "Inna Wuro idan na faɗa za a yi mini?" Ai kamar yankan wuƙa kuwa 'yar nan. Ai karen maguzawa maganin zomon bana. Satar kallon shi na yi ya wani narke min fuskar shi, kamar na Nur ɗin nan, idanuwan shi sun yi ja. Kau da kai na yi na ce, "Inna Wuro ni kam ba zan zauna da shi ba, don kullum dukana zai riƙa yi a gaban kowa." Wani zabura ya yi ya zagayo ni jikin shi na rawa, ya zuba gwiwar shi a ƙasa yana kallo na ya ce, "Don Allah rufa min asiri mutuwa zan yi idan na rabu da ke." Yo ka san za ka mutu kake wulaƙanta ta maza miƙo miki takardarta. A gigice ya yi nan, ya rasa waye zai ba wa Inna Wuro haƙuri, ita ko a jikinta ta ce, "Tashi ka je zuwa gobe ko jibi, kai nan da wata 2 idan ta huce sai a yi magana, don yanzu ma na ga munafuka sun tsare ta da ido, sabida an taɓa zuciyarsu. Ke mu je ɗaki, miƙa wa Hadiza jikarta mu je ke ma ki ji ɗumin uwa." Kamar mahaukaci haka shi ma ya miƙe, ina miƙewa ya sure ni. Ai kuwa Inna Wuro ta sha gaban shi ta ce, "Sauke ta ɗan ƙwal uba, fitinanne kai dai ka bani, sauke min ita." Yana dire ni cikin masifa ya ce, "Wallahi za ki ban matata girma da arziki ko na yi kidnapping ɗinta." Kallon Adil ta yi cikin neman ƙarin haske ta ce, "Saminu me yake nufi da kidnapping?" Ba shi Adil da aka tambaya ba, hatta su Dadi sai da suka dara. Shiru ya yi cikin kambama maganar tare da zama da kyau ya ce, "Inna Wuro wannan maganar da ya yi mugun al'amari ne wato ko?" A ruɗe ta ce, "Na shiga uku Buba kar ka kassara musu 'yar mutane." Ƙamshin Imran ya ji ya sa kai ya nufi inda ƙamshin ke fitowa ya ce, "Oho dai na faɗa miki sai na yi kidnapping ɗinta kowa ya rasa har ni da ke." A ruɗe ta kalli Mima wacce dariya yake cinta ta ce, "Hadiza mene ne kidnapping?" Kallon Mima ta yi cikin ba wa ɗanta goyon baya ta ce, "Inna wannan kalmar mummunar kalma ce." Kallo na cikin ido alamun na yi haƙuri. Sunkuyar da kaina na yi tare da gyaɗa kaina. Alhamdulillahi amma Inna ki duba al'amarin, kar kuma garin neman gira a rasa ido. Kidnapping kalmar da ko nan Turawa suka ji daidai yake da yaƙin duniya a kan shi. Kamo hannuna Inna Wuro ta yi muka wuce ɗakinta. Yana fita ya sami farin tantabara rikiɗewa ya suka runguma juna. Kallon shi Imran ya yi ya ce, "Kai da ake amarci ya ka zube haka?" Tsaki ya yi ya ba shi labarin komai. Nan ya saka hannu a aljihu ya ce, "Ka ba wa ƙanwar ta sa mata a abin sha, sannan idan komai ya kankama, ta shafa turaren nan yau za mu fara aikinmu, wanda zai ɗauki wata guda insha Allah. Ka miƙa al'amarinka ga Ubangiji. Sannan muna buƙatar Amratu a cikin al'amarin. Allah ya sa ta samu ciki daga nan zuwa wata guda. Abokina ba ka tunanin saka ta ciki da matsala, kar wani abu ya same ta." Sadiq ya yi maganar cikin damuwa. Girgiza kai Imran ya yi ya ce ba ta cikin hatsari. Kawai abin da aka yi za a sake maimaitawa, kuma dole sai da mai ciki. Kamar yadda ya faru mahaifiyarka ita da babanka, haka abin zai sake faruwa. Duk da akwai hatsari dole sai an yi haka ɗin. Shiru na yi sannan ya fara kwantarwa da Sadiq hankali. Daga nan suka yi sallama. Ɗakinmu na koma na fashe da kuka, har ta shigo ta same ni ina kuka. Share idanuwana na yi na miƙe na shiga banɗaki na yi wanka. Na fito na kwanta, ko ci kanki ba ta ce mini ba, amma a ranta farin ciki ne fal. Ita ma kwanciya ta yi can na ji ta fara sauke numfashi alamun barci ya ɗauke ta. Saɗaf na miƙe na fita zuwa gurin shi. Tana jin motsina amma ta yi kwanciyarta. Da sauri na isa ƙofar da zai sada ni da ɓangaren shi. Gidan duk an kashe wuta. Ina shiga falon shi na ji an fisgo ni, tare da manna ni a ƙirjin shi. Ƙamshin turaren shi ya hana ni tsalla ihu. A natse ya zare hijab ɗin jikina, ya jefar a gurin, sannan ya shiga jan zaren rigana ya wurga a ƙasa.
Rungume ni ya yi muka ci gaba. Daga falo ya ɗauke ni cak zuwa bedroom. A nan zancen ya sauya. Na murzu sosai a hannun shi kamar ba zai haƙura ba. Sannan ya ƙyale ni. Na miƙe na nufi banɗaki na yi wanka na ɗauro towel na fita daga side ɗin shi. Kayana na tsince na saka hijab na koma ɗakinmu. Kwanciya na yi tare da miƙa don na gaji. Ina fita ya yi wanka shi ma ya fara gabatar da sallar shi da Imran ya faɗa mishi. Washegari a wurin karyawa sai bi na da ido yake. Muna haɗa ido zai kashe min ɗaya. Na ƙi kallon shi ina jin yana yi min tafiyar tsutsa. Ɗagowa na yi kamar zan yi kuka na ce, "Abdul, ka ce wa Abbanka ya daina kira na Adda."
Bina kowa ya yi da ido, kuma ba abin da na yi niyyar faɗa kenan ba. Ashe Inna Wuro tana hankalce da mu. Na riga su miƙewa. Kallo na ya yi ya ce, "Na ce ba, ko za ki gyara min ɓangarena?" Kallon Inna Wuro na yi ita kuma ta kau da kai. Da ɗan sauri na nufi ɗakin. Ina shiga na faɗa kintsa komai. Banɗakin shi na shiga na wanke. Ina dab da gamawa ya shigo ɗakin. Kallon riga da siket ɗin jikina ya yi a hankali yake bin ƙuguna da kallo. Rungume ni ya yi ta baya ya zura hannun shi cikin rigana. Tura hannun shi na yi tare da tsuke fuskana. Na nuna mishi samuna da ya jiya ba ɓati ba ne. Juyawa na yi na harɗe hannuna a ƙirji na ce, "Dakata malam, kar ka ga jiya na miƙa maka kaina ka ɗauka son zama da kai nake, a'a, na sauke haƙƙin da ke kaina ne. Don haka idan ba ni na kawo kaina ba, kar ka kuma taɓa ni. In kuwa ka yi haka to wallahi damar da nake shirin ba ka, za ka iya rasa shi." Fisgo ni ya yi tare da sumbatar bakina. Dalilin da ya sa na haƙura da maganar kenan. Kau da kaina na yi ina ture shi, amma ya rikito a kaina tare da jibga min nauyin shi, gabaki ɗaya ya sauke min a kaina. Da ƙyar nake jan numfashi, juya kaina na yi zan yi mishi tsiwa. Allah ya ba shi nasara a kaina. Sadiq bai ƙyale ni ba sai da ya ji ya gamsu. Kuka na saka tare da borin kunya, bayan ni ma na ji daɗin nan dai. Tashi ya yi ya zauna yana kallon gashina, wanda suka hautsine har kan fuskana. Mai da su baya ya yi yana hura min iskar bakin shi ya ce, "Idan muka yi kuskure a rayuwa akan ba mu dama ɗaya tal don mu gyara kuskurenmu. Amma Adda mai yasa ba za ki ba ni damar ba?" Miƙewa na yi na shiga neman rigana da bra ɗina na saka. Kallon agogon ɗakin na yi. Sai a lokacin na lura da zanen hoton da ke ɗakin, wanda nawa ne. Jikina ya yi matuƙar sanyi. Zanina na ɗauka na ɗaura pant. Hararar shi na yi na ce, "Ba ni kayana ba na son iskanci." Murmushi ya yi sannan ya isa gabana, kuma ba kaya a jikin shi. Tsaki na yi na ce, "Wallahi kai kam Allah ya shirye ka. Don Allah ni mai abu ka rufe jikinka, ko kunya ba ka ji kana tsaye kam." Yanda ya tsaya a gabana tare da sunkuyar da kanshi ya sa na yi baya, ina murguɗa mishi baki.
Da sauri na fita. Biyo ni ya yi ya leƙo ya ce, "Tafiyar ma abar burgewa ce. Allah ya raba ki da jarabar Inna Wuro." Cak na tsaya ina murmushi, amma sai da ya ɗauke a fuskana. Agogon falon na kalla na ga mun ci lokaci. Juyawa na yi na ɗauki filon kujerar falon na wurga mishi, na fita abuna. Duk na rasa yadda zan ɓoye inner wears ɗina. Kamar munafuka haka na fito, ita ɗaya a falon, sai muryar su Ihsan da nake ji a can ɗakin wasansu. Wuf na wuce ta zuwa ɗaki. Wanka na shiga na yi na fito sai ga ta. Kallo na ta yi yayin da ruwa ke ɗiga a jelar gashina. Ina ƙoƙarin tsame gashin. Ɓantarar goron ta tai tana taunawa. Tun da na ga haka cikina ya ba da ƙululu. A raina na ce na shiga uku da tijarar Inna Wuro. Sheƙeƙe ta ƙara kallon towul ɗin da na ɗaura ta ce, "Amra wato da na ce zan ƙwato miki 'yancinki a wurin Buba, shi ne kika kai mishi kanki don ba ki da hankali. Inna lillahi. Anya Buba bai ba ki bi ta zaizai ba? Na ga jaraba. Kin je ya rarike ki hankalinku ya kwanta. To tattara kayanki ki koma ya ci gaba da rarike ki." Ta fita tana ta masifa, shi ma ta sauke mishi. Buba dama wannan shi ne kidnapping ɗin? Ɗan banza, ka ɓata min 'yar mutane. Maza ka je ka ɗauke min ita daga ni. Kuma ina nan da ku jarababbun wofi. Kamar yadda ban kula ta ba haka shi ma bai kula ta ba. Sai ma miƙewa da ya yi ya je ya kwaso min kayana. Muka bar ɗakinta. Sai sababi take yi ga gidan ba kowa.
Ciki ya shiga da kayana ya zo ya same ni a kan kujera, ina kwance duk jikina.